Idan za mu bibiyi tarihin duniya, za mu iya yin karo da abubuwa da dama na ban mamaki, cikinsu kuwa har da cin hanci da rashawa, wanda ya zama babban abokin gaba da ya hana ƙasarmu samun ci gaba. Ya kamata mu tambayi kanmu, me yasa wasu ƙasashe ke ba mu sha'awa? Cin hanci da rashawa ba su samu gurbin zama a ƙasashen ba. Rashawa wata ɗabi'a ce da ke faruwa a tsakanin al'umma, wacce take ruguza tsarin siyasa da tattalin arziki, kai har ma da tsarin tafiyar da gwamnati.
Babbar annoba ce da take da ƙarfin kassara kowace irin ƙasa da kuma hana wa al'ummar wannan ƙasar ci gaba ta kowane irin fanni.
Ko kun san rashawa na iya zama babbar barazana da kan samar da gurɓatattun shugabanni marasa tausayi da jin ƙai? Hakanan rashawa na iya ɓata tsarin iliminmu, tsarin lafiyarmu, kai har ma ta haifar da matsalar rashin tsaro, ta fatattaki masu sha'awar zuba hannun jari, masana'antu su koma tamkar maƙabartu.
Idan muna da burin samar da ingantacciyar ƙasa da za ta zama abin alfahari ga kowa, to dole mu miƙe tsaye mu yaƙi cin hanci da rashawa a kowane irin ɓangare na rayuwa.
Lokaci ya yi da za mu yaƙi babban abokin gabarmu da ya daɗe yana mayar da mu baya. Lokaci ya yi da za mu fatattake su, mu nuna musu muna da ƙarfin tsayawa da ƙafafuwanmu, mu yaƙi cin hanci da rashawa ta kowace hanya.